A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamal mahajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, ina mana barka da wannan lokaci, barka da ƙara kasancewa tare da ku. To alhamdulillah, mai da muka saba bayani, wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV wuri ne da ya saba yin bayani game da fa'idoji daban-daban, ɗauka daga kan tsirrai zuwa itatuwa zuwa saiwoyi da kauciccika da dai sauransu. Haka kuma fannin da ya shafi ayoyin Alƙur'ani mai girma da kuma surorin Alƙur'ani mai girma, sai kuma hizbi hizbi na Alƙur'ani mai girma da kuma shi kansa Ƙur'ani mai girma gabaki ɗayansa, ma'ana sirrinsa da mukan yi bayani lokaci bayan lokaci. Sannan ɓangaren da ya shafi sunayen Allah game da Asma'illahi husna ne, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana qul ud'ullaha aw ud'ur rahman, ku roƙe shi da sunan Allah, Allahu ko Ar-Rahman. To akwai sunayen Allah daban-daban tsarkaka daga cikin Asma'illahi husna, duka mukan yi bayanin fa'idoji dangane da abubuwan da suka ƙunsa. Sannan baya ga nan wuraren kuma har ila yau mukan kuma yi ƙoƙarin yin bayani game da abin da ya shafi ilimi na hisabi, wato ilimin falaki, ilimin lissafi kenan na tafiyar rana da wata da kuma sauran duniyoyi da muke da su, wato planet, da sauran zodiac, wato burujai kenan, da mansions, wato munzuloli, masaukai na rana da wata. Sannan mukan yi ƙoƙarin yin bayani game da astrology, wato ilimin da ya shafi hisabi ta fannin sanin ɗabi'u da wasu halayya da alaƙar su waɗannan burujai da waɗannan taurari da halittu, ma'ana halittar mutum ta ɗan adam ko kuma wasu halittu. Duka dai a wannan YouTube channel na Gwani Mai Ismi TV, insha Allahu Rabbi, duka mukan taɓo fannoni daban-daban. Haka fannin da ya shafi ilimin ramli da fannin da ya shafi ilimin wato fassarar mafarki. Baya ga nan akwai fannin da ya shafi ilimin harshen Hausa, ma'ana al'adar Bahaushe da inda Bahaushe ke rayuwa da yadda Bahaushe ke gudanar da al'amuransa, wato adabi dai na gargajiya na Bahaushe, duk dai a cikin wannan YouTube channel na Gwani Mai Ismi TV. Insha Allahu Rabbi za mu riƙa kawo muku abubuwa daban-daban. Kuma da wannan muke godiya sosai da yabawa da jinjina da ɗimbin al'umman da suke tare da mu suke bibiya, har wasu suke mana fatan alkhairi da addu'a, da masu mana subscribing, duka muna gani muna godiya sosai, saboda suna nuna suna tare da mu, da kuma masu mana liking da masu mana comment da masu mana sharing, duka Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sannan domin ci gaba da samun wasu fa'idoji da wasu asrar, ma'ana wasu sirrika da muke bayani da wasu karatuttuka kamar yadda muka yi bayani a baya masu matuƙar amfani wanda za su amfanar da kai ko su amfanar da ke, to sai a yi ƙoƙari a yi subscribing, ma'ana a danna subscribing ko ki danna subscribing domin samun dukkan wasu shirye-shirye ko in ce wasu sirrika da muka yi bayani da wasu fa'idoji. Bayan an danna subscribing sai a yi ƙoƙari a danna ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka ne zai sa duk sanda muka saki wani sirri ko muka yi bayanin wata fa'ida, za a sanar da kai ko a sanar da ke domin a sami damar saurara. Sannan kuma kamar yadda muka saba bayani, lambar mu ta shafinmu na WhatsApp, wacce ita muke yin WhatsApp da ita, kuma ita ce lambar da muke ainihin a group ɗinmu na Telegram mai suna Taskar Gwani Mai Ismi, da ita muke yi a ainihin amfani da ita a Telegram, kuma ita ce muke WhatsApp da ita. Lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muke amfani da ita a shafinmu na WhatsApp da kuma group ɗinmu mai suna Taskar Gwani Mai Ismi da ke kan Telegram. To alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Ya karɓa mana ibada da muke gabatarwa ta wannan azumi na Ramadan, ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi wanda Allah ya marahama ya magafara. Yau za mu bayani ne game da wato ɗungurgun ko kuma a ce wato littafi da ya gagara misali, wa littafi mai girman gaske ƙadimi. Insha Allahu rabbi game da fa'idoji da suke da alaƙa da Alƙur'ani, wanda insha Allahu rabbi za mu kalli wasu fa'idoji na saukan Alƙur'ani mai girman gaske, musamman ma a daidai irin wannan lokaci na goman ƙarshe da muke ciki insha Allahu rabbi. To da farko ana yin saukar Ƙur'ani saboda ita wannan goma ta ƙarshe kwanaki ne da suka fi kowace kwanaki daraja da girma, saboda a cikinta ne Allah subhanahu wata'ala yakan ainihin yi bayanin game da abin da ya shafi daren Lailatul Qadar. To wanda shi daren Lailatul Qadar ɗin nan ya fi wato wata dubu, ya fi wata dubu, wanda idan ka ɗauki wata dubu shi ke daidai da kusan shekara 83 da wasu 'yan watanni. To saboda haka a wannan goma ta ƙarshe kwanaki ne da suke da matuƙan tasiri na ƙoƙarin ƙara kusantar Allah subhanahu wata'ala da ibadu da sadaka da kyauta da alkhairi da yawan karatun Alƙur'ani da istighfari da salatin annabi da la ilaha illallahu da dai duk sauran ibadu. Akan ƙara ainihin jajircewa fiye da kwanaki 20 da suka gabata. To a yau za mu yi bayani game da wasu fa'idoji da suke a ciki na Alƙur'ani mai girma. Akwai saukar da ake yin ta wacce ake farawa tun daga ainihin Fatiya, Baƙara, ma'ana surorin nan 114. To yadda ake yin saukar, ana yin ainihin wato wanka, a sa kaya masu kyau, a sa ainihin turare sannan mai ƙamshi, sannan kuma a ainihin zauna alwala, a yi nafila raka'a biyu. Bayan an yi raka'a biyu an sallame, Fatiha da alam nashra, Fatiha da iza ja'a, to sannan sai a kama karatun Alƙur'ani. Idan aka karanta izu ɗaya, to sai a tsaya sai a karanta istighfari kafa 1000, salatin annabi kafa 1000. Istighfari kafa 1000, salatin annabi kafa 1000. Sannan haka za a yi ta yin saukar karatun, duk inda in aka zo izu za a tsaya a yi istighfari 1000, salatin annabi 1000, har a samu a sauke Ƙur'anin gabaki ɗaya. Wanda idan aka sauka zai baka istighfari 60,000 sai salatin annabi 60,000. To wannan ana yin ta akan kowace buƙata da mutum ya tasa a gaba, kuma ana so in ana yi ana sadaka, kuma in an kammala inda hali a sami abin yanka a yanka, sannan kuma a samu a dafa abinci a raba ma mabukata, ma'ana almajirai sadaka. To wannan insha Allahu rabbi komin girman buƙata, duk muhimmiyar buƙatar da ka tasa gaba da ita, za a sami nasara da biyan buƙata da alkhairi a cikin gaggawa da izinin Allah. Sannan baya ga nan akwai saukar kuma da ake yi wacce ita kuma ana ainihin wato karanta Alƙur'ani kamar yadda wacce ta farko ta gabata, wadda za ka yi nafila, ka yi alwala, ka yi sallah, ka yi nafila, ka sallame, ka yi istighfari, ka yi salatin annabi, ka yi la ilaha illallah, sannan sai ka shiga karatun Alƙur'anin. Ita kuma idan an zo izu, kowane izu to za ka karanta ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Rahman. Dama Allah ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman. To sai ka karanta kowanne ɗaya daga cikin waɗannan sunaye ƙafa 1111, ƙafa 1111. Shi kuma adadi na 1111 adadi ne mai ƙarfin gaske, adadi ne mai girma, kuma adadi ne da ya ƙunshi sunayen Allah masu ƙarfin, masu girman gaske. Idan ka tara wato 1111 shine zai baka alifai guda huɗu, wato ɗaya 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 guda huɗu. To idan ka tara sunan Allah Alƙadiru, Alƙadiru mai iko, in ka tara wannan sunan Allah Alƙadiru zai baka 336. Sannan har ila yau in ka ƙara tara sunan Allah Al-Muqtadiru, Al-Muqtadiru Shi kuma almuqtadiru zai baka 775, 775. To idan ka haɗa alƙadiru da almuqtadiru, ma'ana 336 da 775, to abinda zai baka shine 1111. Wannan shine mataki na farko na ismi wanda yake da ƙarfin gaske na wannan adadi. Sannan ana kiran adadin da harfa na hisabi aikasha, saboda alifi ɗin nan ɗaya ne, ya'un 10 ce, ƙafun 100 ce, sai shinun a ainihin magarif nan adadi na yamma kenan ana ba ta matsayin 1000. To shi yasa sai ake kiranta da aikasha. Amma idan a ɓangaren gabas ne masharik za a bige, to sai zama aikaga. Saboda haka wannan adadi 1111 yana da ƙarfin gaske. Sannan har ila yau idan ka tare adadin la takaf, Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Daha, a cikin suratul Dahi ya ce ma Annabi Musa alaihi salam, qulna la takaf innaka antal a'la. Ya ce mashi kar ka ji tsoro, kai ne wanda yake a sama da su, ma'ana Allah zai baka rinjaye da nasara akan ma'ana waɗannan masahirta na Fir'auna da shi kansa Fir'auna. To saboda haka idan ka tara adadin la takaf, kar ka ji tsoro, lamun zai baka 31, lam alif kenan, ma'ana lam alif zai baka 31, sai ta'un za ta baka 400, sai ha ƙaramin mai ruwa ha'un zai baka 600, sai fa'un zai baka 80. In ka tara adadin 31 a haɗa da 400, a haɗa da 600, a haɗa da 80, to shi ma zai baka adadi 1111, adadin la takaf kenan. Saboda haka wannan adadi na 1111 a sirri ne mai girman gaske, kuma yana da matuƙar tasiri akan duk addu'ar da aka ja ta wannan adadi. Ana samun nasara da biyan buƙata da alkhairi, domin adadi ne da yake ɗaukan alƙadiru almuqtadiru. Kuma idan ka buga adadin 1111 so 1111, abinda zai baka akala mulka, akala mulka. Wannan adadi na akala mulka shine yake daidai da 1,023,000 da, ko kuma in ce 1,234,321. Shine adadin akala mulka, wanda in ka buga aikasha so aikasha, ma'ana la takaf so la takaf, ko kuma alqadiru almuqtadiru, ma'ana adadin su 1111 ka ninka sau biyu. To saboda haka shi ma wannan akwai wasu fa'idoji da ake yi na wannan adadi na akala mulka din, amma gaba za mu bayani akan shi insha Allahu rabbi. Amma dai yanzu muna magana ne game da wasu fa'idoji da suka shafi Alƙur'ani da saukoki. To saboda haka idan aka yi ya Allahu ya Rahman, qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman, ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Rahman, idan aka yi wannan adadi a kowanne, ma'ana aka yi su a haka a jere 1111, amma di izu in aka zo haka za a yi har a ainihin sauka ga baki ɗaya. To insha Allahu rabbi shi ma aka sauka ana son a riƙa yin sadaka da dabino da abinci da kuma sutura mai kyau. Duk buƙatar da aka tasa a gaba na alkhairi da buɗewan wasu al'amura, da izinin Allah za a sami nasara, za kuma a samu ci gaba, sannan abubuwa za su buɗe cikin ƙanƙanin lokaci. In ɗaukaka ake nema, in wani shugabanci, in wasu al'amura aka tasa gaba, insha Allahu rabbi za a samu cikin ƙanƙanin lokaci da izinin Allah. Sannan har ila yau wata saukar wacce ake yi, ana karanta Alƙur'ani daga farko har zuwa ƙarshe, amma dukkanin izu idan aka zo za a karanta suratul Zariya. Suratul Zariya wa Zariyati kenan ba, wato suratul Zariyati makiyatun wa haya sittuna aya. Wannan suratul Zariya ita ce sura ta 51 daga cikin surori na cikin Alƙur'ani, kuma ita kaɗai ce sura da take da ayoyi 60 daidai. Yawan hizfi na Alƙur'ani kamar yadda ake muna da izu 60, to haka ita ma suratul Zariya ita ce take ɗauke da ayoyi 60. Saboda haka duk izu idan aka zo sai a karanta suratul Zariya, za a karanta ta kafa ɗaya.
To haka ake yin karatun, ma'ana haka yin saukar har a sauka gabaki ɗaya. To wannan ma sirri ne mai girman gaske, kuma sirri ne mujarrabi wanda yana da ƙarfin gaske wajen samun biyan buƙata da kuma dafa'i ga baki ɗaya da samun nasara da ci gaba a rayuwa akan abubuwan da aka tasa a gaba. Sannan baya ga nan kuma har ila yau, ita dai wannan suratul Zariya ɗin ana ainihin yin sauka, amma yadda ake yin saukas shine za ka ɗauki izu ɗaya sai ka karanta shi sau 60, sannan sai ka karanta wannan suratul Zariya ƙafa 60, sannan ka ƙara ɗaukar izu na gaba ka karanta shi sau 60, sannan ka karanta wa zariyati 60. Haka dai ake yi, wanda idan aka gama za ka ga zai baka Ƙur'ani ka yi sauka 60 kenan. Ita kuma suratul Zariya ɗin ina ganin za a karanta ta kusan 3,600. Kusan 3,600 zai kama, saboda 60 60 so 60. To wannan aiki ne ba wai aiki ne na rana ɗaya ba. In kullum za ka iya yin izu ɗaya, to alhamdulillah, ma'ana kullum in kana da ƙarfi da ƙoƙarin da za ka iya izu ɗaya, kaga za ka gama aikin a kwana 60 kenan, wata 2. Idan kuma kullum mutum zai iya izu 30 ne, to haka dai za ka iya. In kuma kullum ya danganci adadin da za ka riƙa iya yin aikin ba. To wannan aiki ne shi ma mai girman gaske, kuma aiki ne babba na jalabi da samun alkhairi da nasara da buɗewan al'amura da kuma tabbatan akan wasu muhimman abubuwa da aka tasa a gaba. Shi ma ana so in dai da hali, in Allah ya hore, in aka yi saukar a sami musamman rago, sannan a dafa abinci a ainihin sadaukar, a ba da sadaka. Sannan kuma duk waɗannan ayyuka da muka yi magana na saukokin nan da sauransu, ana so in so samu a sami turaren alƙalin goma da sosorobiya, a yi ƙoƙari a yi amfani da shi musamman a lokacin da ake aikin wajen shafawa da carbi da kuma ainihin jiki ga baki ɗaya. Sannan akwai wata sauka mai ƙarfin gaske kuma mai girman gaske waɗanda take mujarrabi ne, don gaskiya an jarraba wannan saukan da dama, mutane da dama sun jarraba ta, kuma cikin yardar Allah an sami nasara kuma an samu biyan buƙata cikin ƙanƙanin lokaci. Ita saukar yadda ake yin ta shine, bayan an yi wanka, an sa kaya masu kyau, sannan an yi alwala, an zo an yi nafila raka'a biyu, an sallame. To yadda ake saukar shine, za a ainihin sami mutum huɗu ne, in so samu mutum huɗu sai a zauna. In kuma mutum shi kaɗai ya ga zai iya, to amma dai mutum huɗu shine mafi ƙaranci abin da ake so. Idan mutum huɗu ne, kowanne mutum ɗaya daga cikin mutanen nan huɗu zai karanta izu 15 biyar, tunda muna da izu 60 ne. To amma duk izu idan aka karanta, za a karanta la ilaha illallah fattahu jami'ur razzaqu, la ilaha illallah fattahu jami'ur razzaqu, la ilaha illallah fattahu jami'ur razzaqu, sai an karanta kafa 15,000. Za a karanta kafa 15,000 duk izu ɗaya. Haka za a yi a kowane hizbi. To idan an kammala gabaki ɗaya saukar, ma'ana kaga zai zamanto kamar yadda na ce mutum huɗu, amma mutum huɗu ɗin nan zai zamanto cewar duk izu idan aka zo, kafin a shiga cikin wani izun, za a karanta la ilaha illallah fattahu jami'ur razzaqu, la ilaha illallah fattahu jami'ur razzaqu kafa 1,000, kafa 1,000, ba 15,000 ba. Idan an kammala izu 15, to zai baka la ilaha illallah fatahu jami'ur razzaqu kafa 15,000. Idan mutum biyu suka yi izu 30, zai baka la ilaha illallah fatahu jami'ur razzaqu kafa 30,000. In mutum uku suka yi 45,000, dubu suka yi izu 45, to zai baka la ilaha illallah fatahu jami'ur razzaqu 45,000. In mutum huɗu suka sauke Qur'anin suka sami izu 60, to zai baka la ilaha illallah fatahu jami'ur razzaqu kafa 60,000 daidai. La ilaha illallah fatahu jami'ur razzaqu, babu abin bauta da gaskiya sai dai Allah, shine mai budewa kuma mai janyewa a arziki.
Alfattahu wanda yake buɗewa ko ina ya buɗe ƙofofin alkhairi da arziki. Aljami'u mai janyowa mai tarawa. Arrazaqu shine arziki. La ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai dai Allah. To wannan lazimin shi ake yi kafa 1000 duk bayan an karanta izu ɗaya. To kuma karanci mutum huɗu. Insha Allahu rabbi, kamar da ne bayani, in dai aka samu aka yi wannan aikin, aka samu abin sadaka mai kyau aka yi, kuma aka yi amfani da turaren alƙalin goma, to da izinin Allah ko sosorobiya da dai sauransu, to za a ga abin al'ajabi wajen samun biyan buƙata da nasara da ci gaba a rayuwa cikin ƙanƙanin lokaci da izinin Allah. Akwai wasu saukoki daban-daban, akwai wanda suke tafiya da ayoyin laɗifu su bakwai da shi kanshi sirrin laɗifun. Akwai saukar da take tafiya da izawaka, akwai wacce take tafiya da alam na sharha da izaja da dai sauran wasu saukoki masu girman gaske masu matukan tasiri da amfani, wanda insha Allah rabi nan gaba za mu ɗora a kai, za mu ci gaba da bayani. Saboda haka dai a ci gaba da kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, kuma a daure a yi subscribing sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka ne zai sa duk sanda muka kawo ci gaban wani sirri ko kuma muka yi bayanin wani sirri ko wani karatu mai matuƙar amfani mai tasiri, za a sanar da kai ko a sanar da ke domin a sami daman saurara, domin a amfana gabaki ɗaya. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Kamar yadda na ce, lambar mu ta shafinmu na WhatsApp da Telegram, wa Telegram dai Taskar Gwani Mai Ismi ce lambar, ita ce muke amfani da ita a WhatsApp kuma +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Gwani Mai Ismi TV.